الله عزيز ذو انتقام.
Allah madaukakin sarki bayan ya yabi kanshi da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, yi wa kansa kirari da waɗannan sifofi na kamala, rayuwa da kuma kayyumiyya, sai ce nazzala alaikal kitaba. Shi Allah ɗin can da babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai shi, shi rayayyen sarki kuma tsayayyen sarki ɗin can, nazzala alaikal kitaba, shine wanda ya saukar da littafi a kanka bil haqqi, da gaskiya. Nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Kuma littafin da Allah ya saukar maka, ya saukar maka da shi ne dan ya gaskata abin da ya gabace shi na littafi. Wa anzala at-taurata wal injil. Kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da at-taura da injila kafin kai kenan. Min qablu, kafin alqur'ani, hudan linnas. At-taura da injila din su ma Allah ya saukar da su ne domin su zam shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqan, sannan Allah ya saukar da raba gaddama mai bambancewa da rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shiriya da bata, tsakanin imani da kafirci, tsakanin daidai da ba daidai ba. Mun gane jama'a, Allah madaukakin sarki cewa an zarar furqan sai Allah to suna da wata azaba mai tsanani daga wurin Allah. Wallahu azizun zuntiqam. Lallai Allah madaukakin sarki mabuwayin sarki ne, zuntiqam, sannan mai tsananin ukuba ga dukkan wanda ya cancanci a yi masa ukuba ɗin a sakamakon irin abin da ya yi na aikin ba. Malaman tafsiri suke cewa da Allah madaukakin sarki ya ce nazzala alaikal kitaba, wannan nazzala din at-tanzilu, saukarwa, to ana yin shi ne daga sama zuwa ƙasa. Kuma an ce nazzala ba anzala ba, nazzala to wannan yana nuna sauka ne bitadriji, kaɗan kaɗan kaɗan, a hankali a hankali a hankali, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul Isra, ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Gashi kuma mun saukar da alqur'ani mai girma, muka rarrabe shi a wurin saukarwa, ba mu saukar da shi a dunkule gare ka ba, sai muna saukarwa a hankali a hankali, kaɗan kaɗan, gwargwadon buƙata, litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin, domin ka karanta alqur'ani din ga mutane ala muksin, a natse, ba sauri ba garaje bare gaggawa. Wa nazzalnahu tanzila, sannan muka sassaukar da shi matuƙar sassaukarwa, ba wai muka saukar da shi matuƙar saukarwa ba, a'a, muka sassaukar da shi matuƙar sassaukarwa. Akwai bambanci tsakanin saukarwa da sassaukarwa? Eh, me bambanci?
Wannan
Wancan a dunkula aka saukar da shi, saukarwa ke. Sakawar ɗan wake, an gane? Yanzu jefa ɗan wake da jefa masa ɗaya ne? Da zuba masa da saka ɗan wake ɗaya ne? Ya ake saka ɗan wake?
Hankali.
Akan dunkulo ne sai a riƙa matsi ana iya
To kaji, haka ne saukar alƙur'ani yake. Shi kuma zuba waina ba, zubawa ɗaya ne, haka aka ɗauko shi aka ajiye shi a baitul izza.
zuwa.
A baitul izza fi sama'in duniya, kamar yadda ya zo a riwayar Abdullahi dan Abbas. Mun gane wannan jama'a. Haka nan Allah ya faɗa a wata ayar, wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai suka riƙa cewa wai me yasa ba saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama alqur'anin nan a dunkule tashi guda ba? An gane? Sai Allah ya ce kazalika linusabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Mun yi haka ne dan mu rantsar da zuciyarka da shi alqur'an, sannan muka yi.